Asra, Asra, Asra 24 TV, gaskiyar zance.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum kuna tare da mu a cikin wannan ƙayataccen shiri namu na Dandalin Jarumai. To a yau ma kuna tare da mu da wani babban baƙonmu. Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Babban baƙo, barka da zuwa.
Yauwa, barka dai. Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sunana Suleiman A. Wazobia, ni ne na kasance a wannan mako a cikin wannan shiri na Dandalin Jarumai.
To da farko masu kallo da sauraro za su so ka faɗa musu taƙaitaccen tarihinka.
To Suleiman A. Wazobia Ɗorayi dai, an haife ni a unguwar Ɗorayi, kuma na yi makarantar primary school a unguwar Ɗorayi Ciranci Special Primary School, inda na yi makarantar secondary school a Ja'en Kwanan Makabarta, Abubakar Sadiq School of Arabic. Wannan shine a taƙaice dai takaitaccen tarihi na. Kuma bayan na gama secondary school kuma sai aka tsunduma akan harkar waƙa, ba dai a ɗora dai an ci gaba ba.
To me ya ja ra'ayinka ka tsunduma ka fara harkar waƙa?
To komai dai sila sanadi, domin abin da dai bana iya mantawa shine gaskiya abin da ba wani abu ne ya sa na tsinci kaina a cikin harkar nan ta waƙa ba, wani waƙa ne sanadi. An yi wata waƙar biki, mafi akasari a baya, ko kuma in ce ma har a yanzun ma, za ki ga an yi waƙa ta biki, to ana sa sunaye a ciki. To rigimar inda take, wani in ba a sa sunansa ba akwai rigima a ciki, in dai ba a sa sunanka ba. To a lokacin an yi waƙar biki, wani mawaƙi ya waƙar, to sai ni ban ji sunana ba. To tun da ban ji sunana a wannan waƙa ba, hankali na ya tashi. Na ce to in dai haka ne, ni ma waƙar na ai bara in gwada in gani ko zan iya. Kawai na je na fara rubutawa. To tun daga lokacin kuma sai abin ya fara ma shiga raina haka dai, ina yi, ina yi, ina yi kuma, to har dai na tsunduma cikin sabgar sosai.
Wato da waƙar biki ka fara, kishin haka yasa ka fara waƙar bikin ko kuwa waƙa kai ta soyayya?
Eh, ni ma waƙar bikin na gwada, saboda a lokacin akwai wata friend ɗina wanda muke good time da ita sosai, kusan tarayyar tamu ta kai ma kusan mun zama 'yan uwa ma. To a lokacin sai na ga to ai tunda bikinta ya kusa, to in gwada rubuta waƙar a kanta. Kawai sai na fara rubutawa dai, ina rubuta. To amma dai ita wannan waƙar da na rubuta ba ita na fara bugawa ba. Wata waƙa wata dai a lokacin kuma sai na shiga kuma sai na fara rubuta ƙasida. A lokacin da na rubuta ƙasida, akwai ƙasida da na rubuta, ita na fara shiga studio na rera. Daga baya kuma sai na fara yin waƙoƙi na soyayya wanda suka shafi fim da dai faɗakarwa da nishaɗantarwa, duk abin da ya shafi dai fannin waƙa, waƙoƙin biki ne, birthday ne, siyasa, duka.
Yanzu kana iya ƙasida sannan kai waƙoƙin biki duka da komai da komai, ko kuwa ka ajiye ƙasida, waƙa irin wannan kafi?
Eh to ita ƙasida dai ai duk abin da aka ce yabo ne na ma'aiki baya ajiyu. Amma dai mun dai tsunduma dai cikin wannan harkar dai ka'in da na'in ɓangaren waƙoƙin soyayya, siyasa, biki, birthday, waƙoƙin fim, tunda wannan layin mun ɗauke shi a matsayin sana'a. Ita kuma waccan waƙa dama ko baka rera waƙa ka shiga studio ba, dama waƙa ce, abu ne na yabo na Manzon Allah sallallahu alaihi wanda yana cikin zuciya kuma ba zai fita ba.
To daga wancan lokacin zuwa yanzu waƙoƙi nawa ka buga?
To aƙalla ba a dai zan iya cewa dai waƙoƙin, to a ƙiyasi dai zan ce dai kamar za a samu kamar guda 20.
Daga fara waƙanka zuwa yanzu wane nasarori ka samu?
To alhamdulillahi, nasara kam an same ta, tunda yanzu akwai ofis, kamar studio kenan. Akwai studio inda ni wurina ne a nan, saɓanin da zan rubuta waƙa in tafi wajen wani in je in biya kuɗi in yi aiki. To sai ya zama da cewa ina da ofis ɗin kaina inda zan zo in yi aiki na, kuma wasu ma za su zo su yi.
To waye abin koyi a tare da kai kan fannin harkar waƙa?
To mafi akasari dai gaskiya idan na ji an yi wannan maganar, ni abu ɗaya ne ke faɗo min a raina. Na kasance ina son waƙoƙi.
To amma waƙoƙin da na fi ƙauna, waƙoƙin Indiya na fi so. Ni ko a da waƙoƙin Indiya su na fi so in saurara in ji. To kuma da kuma waɗannan mawaƙan suka zo, kamar irin su Sadi Sidi Sharifai, su Mahmud Nagudu, su Nazifi Asnanic, su ma ina sauraron waƙoƙinsu, amma ba su na fi ji ba. Na fi jin waɗannan waƙoƙin Indiyan, amma dai madubin da nake kalla a koda yaushe, maduban suna da yawa. Amma dai a taƙaice, kin ga kamar muka ce Sadi Sidi Sharifai, muka ce Mahmud Nagudu, muka ce Nazifi Asnanic, to wannan duk ina kallon su a matsayin madubai, kuma ina lesson a waƙoƙinsu sosai da sosai.
To hakan yana nuna cewa ka fi kallon waƙan Indiya. Salonka irin na Indiyawan ne ko kuwa salonka daban ne?
Eh to, gaskiya dai salon nawa daban ne. Ai in ka ɗau salon wani kana amfani da shi kuma a waƙa, ai sai a hankula. Amma dai salon su wannan ƙauna ce, san abin ne.
Ok, waƙoƙin Indiya ƙaunar abu
Har yanzu ma kuma ina jin su. Har yanzu.
To wane ƙalubale ka fuskanta daga fara harkan waƙan ka zuwa yanzu?
To ƙalubale dai dama ita kowace harka za ka yi dole sai ka fuskanci ƙalubale. Babban abin da nake tunawa kuma nake kallon sa, na tuna ma sai in yi dariya, shine ba na mantawa akwai lokacin da zan yi waƙa, na zo na yi ma. To inda na je na yi waƙar, sai su suke ce mun ai ba haka ake yi ba, ai ban iya ba, ai kaza kaza. Wannan kamar irin tsawa ake mun ma ake gaya mun. To amma ni kuma Yawwa, eh, ba wai gyara suka mun ba, kawai irin baka iya ba, na yi ba haka ake ba, kaza kaza.
Gyaran ka suka ci? Ko kuwa kawai
So kuma wani ma yake cewa ai kai muryar ka ma ba za ta taɓa yin waƙar soyayya ba, waƙar soyayya ba, kaza kaza.
Mai daɗi ba.
To a lokacin ba wai fusata ne ko aka yi faɗa ko wani abu, a'a, sai na kwantar da kaina na ce ai ni dama ɗan koyo ne, koya nake yi. Ban ce na iya ba.
To zuwa yanzu har yanzu baka taɓa waƙan soyayya ba ko kana yi?
A to ai da a cikin ta ma na fi kauri.
Masha Allah.
Ƙwarai kuwa.
To tambayar mu ta gaba shine, wane mataki kake so ka taka akan wannan harkan waƙan?
To alhamdulillahi dai babban burina kuma matakin da nake so in ga na kai a harkar waƙa shine ina fatan saƙona ya isa kowanne sassa na duniya gabaki ɗaya. Bi ma'ana ina so dai in zama shahararren mawaƙi wanda saƙonnina da nake aikawa a cikin waƙena. Saboda kamar yadda na gaya miki, akwai saƙon soyayya, akwai saƙo na tunasarwa na rayuwar zamantakewa da dai sauransu. Wannan kuma saƙon na burina ya isa ko'ina kuma Allah ya sa a yi amfani da shi.
Kamar faɗakarwa kenan?
Eh, ai ita waƙa da kike gani, akwai abin da zaka ɗauka ma wani hadisi ne ma zaka fassara shi sai ka sa shi a cikin waƙa. Kuma a nishaɗance, amma in mai sauraro ya ji, in dai ya fuskanci abin da zai gane cewa wannan abin wata nasiha kake tura masa, amma kuma a cikin shauƙi, a cikin soyayya.
To yanzu masu kallo da sauraro za su so ka ɗan rera musu irin yanayin salon naka waƙa.
To, na kamu a yanzu dai na kamu, babu gudu ‘yar inna tayo nasara. Shi lokaci baƙo a duniya, matsayi girma a nahiya, kwaɗayi ke sa a sha wuya, in ka samu kai godiya, ga kainuwa saman ruwa, dila fagen wayo ba ta kamuwa.
Na ji a lokacin da kake wannan waƙar kamar ka ɗan shiga nishaɗi da wani shauƙi haka.
Eh.
Shin ko dai ita ce bakandamiyanka a waƙoƙi?
To bakandamiya dai gaskiya akwai bakandamiyata wadda kusan zan ce yanzu ma haka tana ɗan yamutsa hazo ma a duniyar masoya.
Ita
Ita bakandamiyar ta.
To tambayar da zan maka akan ta ita ce, shin ita 'yar innan ce ta kama ka soyayyanta har ya sa ka rera waƙa, kai mata waƙa, ko kuwa ka yi shi ne kawai?
Eh to, kin san kowane ɗan adam da irin yadda soyayya take shigarsa ko ta kama shi.
Wani sai ya yi gabas, ya yi yamma, ya yi kudu, ya yi arewa, sai kuma a samu soyayya sai ta kama shi. Abin da nake nufi da na kamu, ba mamaki akwai wanda zaki ga yayi soyayya da waccan, yayi soyayya da waccan, yayi soyayya da waccan, to kuma sai wata kawai sai ta kama shi. Kin ga ya kamu ba gudu, ya riga ya kamu. Ita wannan yar innan ta yi nasara.
A kanka?
A kan duk wanda ma misali
A kanka ne.
zai Yawwa.
A kanka yar inna ta nasara?
Tunda in kin ga a baitin, abin da ai baitin yake cewa shi lokaci baƙo ne a duniya. Misali, shi lokaci ai dama baƙo ne, kullum a baƙo yake zuwa shi lokaci, da in ya tafi ba zai dawo ba, sai dai wani ya zo. To kin ga na ce shi lokaci baƙo ne a duniya, matsayi girma a nahiya, kwaɗayi ke sa a sha wuya, in ka samu ka yi godiya. Bi ma'ana duk abin da kaga ka same shi, to ka gode wa Allah, domin Allah ne ya baka. Kuma shi kwaɗayi in ka je ka kai kanka inda wannan ana cewa, Hausa suna cewa kwaɗayi mabuɗin wahala.
Mabuɗin wahala, gaskiya ne.
Yau kuma za ka fuskanci wulaƙanci. Sannan kainuwa saman ruwa, yadda kai duk kake tunanin cewa kai ba komai bane ba, misali in ma kana tunanin ba komai bane kai, to wani ya nema kallon kai wani abu ne. Domin menene? Kowane ɗan adam akwai irin baiwarsa da irin yadda yake da wannan ɗansa yake. To kin ga kamar ina ɗan faɗa haka a baitin ne, kin ga ina ɗan tura saƙo ne, ina tunasarwa a ciki kuma cikin soyayya.
Gaskiya ne. To ai yanzu zaka ga mata suna cewa gara miji mai kuɗi, haka kuma mazan kuna cewa gara yar mai kuɗi, kamar auren jari ko waye da waye. Kuma me yasa ka fi karkata da kafi ƙaunar mace ta garin fiye da kuɗin da?
Saboda ina tuna maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mace ta gari ita ce rabin jin daɗin duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
In ka samu rabin jin daɗin duniya, ba abin da zaka tunkara ba za ka wuce shi ba, ba ka same shi ba, saboda hankalinka yana kwance. Amma inda dukiyar, sai a zo ba kwanciyar hankali, kuma dukiyar ta zo ta ƙare kuma a baka.
Wannan gaskiya ne.
Amma ko ba ka da kuɗin, mace ta gari za ta zauna da kai a duk yadda kake, kuma za ta baka kulawa, za ta jajanta ma, za ta tausaya maka.
Wannan haka yake.
Yawwa.
To Allah Ubangiji ya bawa mazaje mace ta gari.
To amin amin, su ma mata Wannan haka yake, na'am.
Kuma matan Allah ya ba su mazaje na gari. To mu koma baya kaɗan.
Na'am.
Lokacin da kake magana akan bakandamiyan waƙan ka wanda yanzu haka tana yamutsa hazo. To akwai mutanen da, akwai al'ummar da idan sun ji waƙa, ko in ce mutanen da in sun saurara waƙa ba su san waƙan waye yi ta ba.
Gaskiya.
Za ka ji wani ma ya tura maka abu, dan Allah waye mawaƙin waƙan nan, waye mawaƙin waƙan, kuma waƙan gashi tana ta yawo a gari.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So za mu so ka ɗan rera mana ko da baiti guda ɗaya, domin wanda yake son wanda zai ji zai gane cewa au dama wannan waƙar wane ne ya yi ta. To ka ɗan rera mana domin masu kallo.
Kai ne farin cikina kuma jinin jikina a duka lokutana da ke dare da rana. Ko iya haka ma na tsaya an gane. Sunan waƙan Farin Ciki Na.
Wazobia Record.
So ya rufe idanu, zuciyar mu tana bugawa. A rai kawai muna ji, in babu ɗaiɗaya ba za ya yi aure ba.
Mai daren daɗewa Aisha, ƙaunar ki ba yarwa. Nai miki alkawar har abada lallai sai mun yi aure.
Abada ba za na karya alƙawari ba.
Zuciya na baki kyauta, ki adana mini, ki kula da ni, karki bari makiya su ce mini. Zan yi ƙoƙari in ƙara hanzari, ƙaunar ki in ta yi,
Ƙara hanzari, ƙauna ta kai ta yi,
wannan yanayi,
kowanne yanayi.
Cuta da magani, ni ke ce magani na duba.
In babu kai ba zan rayu ba, kai ne ka zama numfashina.
Lallai so gaskiya ne, mai ratsa zuciya ne, ba na biɗar kimin nisa.
Ya zama kana kusa, da ka kira ni zan amsa. Kai ka zamo madubina, mai kwantar da hankalina. Gurbin zuciya ta ka cike, kan ƙaunar ka na ji zan dake.
Duk inda kika je za na je, ba za na bar kiki maraici ba.
Mix Wazobia.
To, a ƙarshe masu kallo za su so ka faɗi musu idan suna buƙatan waƙanka ko a inda kake a zaune, a ina za su same ka?
To, waƙoƙi na dai, idan masu masoya, idan kuna buƙatar waƙoƙi na, za ku iya shiga YouTube ku yi searching Suleiman E Wazobia TV, za ku ga YouTube ɗina.
To, muna godiya, Malam Suleiman. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Malam Suleiman Wazobia. Ku biyo mu a wani satin domin ganin da wani babban baƙo za mu zo muku. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Asra 24 TV, gaskiyar zance.